بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da falala da ya ni'imtar da mu su. Insha Allah za mu ɗora a kan muhadarori da muke gabatarwa cikin wannan masallaci namu mai albarka na S19. Kamar yadda aka sanar, yau insha Allah za mu yi darasi da muka yi mishi take da "Ka riƙe musulunci da kyau". Ka riƙe musulunci da kyau. Ka riƙe musulunci da kyau, haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Fastamsik billazi uhiya ilayka.
أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, fastamsik billazi uhiya ilaika, ka yi riko gam da abin da muka maka wahayinsa na Alkur'ani da sunna, ka yi riko da addini gam gam. Innaka ala siratin mustaqim. Allah ce domin kana kan hanya madaidaiciya. Ina ne hanya madaidaiciya? Allah ce riko da abin da muka maka wahayi da shi. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Allah ya ce kuma wannan addini, Allah ya ce shine ɗaukakarka, shine darajarka. Allah ya ce kuma shine darajar mutanenka, shine darajar al'ummarka. Wa innahu ya'udu ila alquran, ila alwahyi, la dhikrun laka wa liqaumika, ay sharafun laka wa liqaumika. Allah ya ce addini shine kimarka, shine darajarka, shine mutuncinka, shine izzarka. Wa liqaumika shine daraja da kima da izzar mutanenka, al'ummarka. Wa sawfa tus'alun. Allah ce da sannu za a tambaye ku. Jama'a, mun fahimta? Mutuncinka, ko ka yarda ko baka yarda ba, musulunci. Idan ka sake musulunci, zaka zama maras mutunci. Ƙimarka, darajarka, ɗaukakarka, musulunci. Lokacin da ka sake musulunci, duk za ka rasa waɗannan damammaki a rayuwarka ta duniya, kuma za ka rasa waɗannan damammaki ranar haɗuwarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Fastamsik billazi uhiya ilaika. Allah ya ce ka yi riko da abin da muka maka wahayinsa na addini. Innaka ala siratin mustaqim. Allah ya ce kana kan hanya madaidaiciya. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Wannan wahayi da muka maka, wannan Alqur'ani, wannan sunna, shine kimarka, shine mutuncinka, shine kimar mutanenka, shine mutuncinsu. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum.
إليكم كتابا فيه ذكركم
Ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban, hakika mun saukar zuwa gare ku da wani littafi, fihi, a cikin littafin, zikirukum, bi ma'ana sharafukum. Allah ce ɗaukakarku, mutuncinku, darajarku, Allah ya ce yana cikin littafi. Allah ya alakanta kima da mutunci da ɗaukaka da daraja da riko da addini. Idan aka rasa addini, waɗannan abubuwa ba su samuwa, ba su samuwa, don ba a nemo su a kasuwa. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha.
جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin. Allah ya ce sannan sai muka dora ka akan doron wata shari'a, shine musulunci. Fattabi'iha, Allah ya ce ka bi ta sau da kafa. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Allah ce kar ka dinga bin soye-soyen zuciyar jahilai. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, sannan sai muka ɗora ka akan doron wata shari'a mai albarka, shine addini. Fattabi'iha, Allah ce to kai ta bin wannan hanyar. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ce karkabi soye-soyen zuciyan waɗanda ba su da sani, ba su san Allah ba, ba su san addini ba. Allah ce karka biye musu. Jama'a, muna fahimta? Allah ya mana umarni da mu riƙe addininmu da kyau. Wannan wahayi, wannan shari'a mai albarka da ya shar'anta mana, Allah ya mana umarni mu riƙe shi da kyau. Me dalili? Allah ya ce saboda darajar ku yana cikin addinin, darajar ku yana cikin wannan wahayi, darajar ku yana cikin riko da addinin ku, mutuncinku, yin ƙimar ku, Allah ya ce yana cikin riko da Alƙur'ani da sunna. Addinin Musulunci addini ne cikakken addini, addini ne cikakken addini, bayi bukatan ƙari, bayi bukatan rage. Duk abinda halitta, duk abinda ɗan adam zai bukata a rayuwa, Allah ya tsara mishi abin a cikin wahayi da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin Alkur'ani da su. Addini ne cikakken addini. Duk abin da za ka riƙe a duniya, in ba Alkur'ani da sunna ba ne, abin ba cikakke ba. Duk abin da za ka riƙe a duniya, abin yana da gibi, ba a cike yake ba. Alƙur'ani shine cikakke, Allah ya ce ka bi shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma, daga yau, a yau ɗin nan, akmaltu lakum dinakum, Allah ce na cika muku addininku. Wannan ayan ta sauka a yammacin Arfa na hajjin bankwanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan saukar waɗannan ayoyi, waɗansu kwanaki yayi bar duniya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce a yau ɗinnan da ayar nan take sauka, Allah ce na cika muku addinin ku. Ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'imati, Allah ce kuma na cika muku duk ni'imomin da na ni'imtar da su a kanku. Allah ya ce abin da ya rage kawai ku yi amfani da wannan dama. Wa raditu lakum al-islam dina, Allah ya ce na yardar muku ku riƙe musulunci a matsayin addini da za ku bauta min da shi. Allah ya ce na zaɓar muku musulunci ya zama addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce a yau na cika muku addini. Ya cika ko bai cika ba? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Dukkan Ni'imomi da na ni'imtar da su a kanku, Allah ce na cika su. Wa raditu lakum al-islam dina, Allah ce kuma na gamsu, na yarda ku riƙe musulunci shine addini. Idan mutum yana wasa da addini, yana wasa ne da damarsa. Allah ba ya shar'anta addini ne don ya mori addinin ba, ya shar'anta addini ne don kai a kai ka tudun mun tsira. Addinin musulunci cikakken addini ne. Duk abin da za ka riƙe in ba addini ba ne, abin tauyayye ne. Duk abin da za ka riƙe in ba addini ba ne, abun tauyayye ne. Idan ka riƙe addini da kyau, to ka riƙe cikakken al'amari wadda ba shi da tawaya ta kowane gefe. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin.
ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani. Allah ya ce mun fayyace bayani daki-daki a cikin wannan alqur'ani linnasi, don mutane. Walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli masalin. Allah ya ce mun fayyace bayanai daki-daki a cikin wannan alqur'ani don amfanar da mutane. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. A wani gu ya ce wa laqad darabana lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Wa laqad darabana lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin. Anan ma Allah ya ce mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin alqur'ani, duk abin da rayuwarsu take buƙata wadda za su amfana duniyarsu da lahirarsu, Allah ya ce mun buga musu misali. A waccan ayar kuma ya ce mun yi musu bayani daki-daki. Walaƙadi darabana linnasi fi hadha alqur'ani min kulli masalin. Haƙiƙa mun buga dukkan misalsalu a cikin wannan alqur'ani, Allah ya ce domin mutane su amfana. La'allakum yatadhakkarun. Allah ya ce domin su wa'azi. Idan za mu yi ta bibiyan irin waɗannan ayoyi, iya abin da za ka ga alƙur'ani ke ɗauke da shi kamala ta kowace fiska don a fidda kai daga cikin damuwa, don a fidda kai daga cikin duhu zuwa ga haske. Wa innahu lakitabun aziz.
وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, littafi ne gagarabadau wadda ya buwayi kowa kuma ya buwayi komai. Alƙur'ani babban kundi. Wa innahu lakitabun aziz, littafi ne Allah ya ce mabuwayi, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna bayi shigo ma littafin ta gaba gare shi ko ta baya gare shi. Kamar wani ne ya ce me yasa? Allah ya ce tanzilun min hakimin hamid, domin sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah mai hikima abin yabo, don Allah ne ya saukar da shi. Ba inda za ka samu gyara ta gabansa ko ta bayansa, shiririta ta gabansa ko ta bayansa, wannan sifan sai alkur'ani. Wannan alkur'ani da sunna na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi Allah ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kuma umarce mu mu riƙe shi, shine tsirar mu duniya da lahira. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Kai shine tsirarka, shine ɗaukakarka, mutanenka shine tsirarsu, shine ɗaukakarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana addini ne Ya shar'anta mana addini ne domin ba mu tsari da za mu samu tsira da wannan tsari a nan duniya da lahira. Ba mu tsari yaya za ka yi alaƙa da mahaliccinka wadda ya ƙirƙire ka, ya ƙera ka. Yaya za ka yi alaƙa da Ubangijinka? Yaya za ka bauta mishi? Yaya za ka tsayu da hakokinsa? Yaya za ka kauce majingina mishi na ƙasa ko wani aibi? Yaya za ka yi mu'amala da 'yan uwanka? Yaya za ka yi mu'amala da halittu da kake rayuwa da su? Yaya za ka yi hulɗa da alaƙa da dabbobi? Yaya za ka yi alaƙa da makwabtanka? Yaya za ka yi alaƙa da 'yan uwanka? Yaya za ka yi alaƙa da kai kanka, kai kanka? Yaya za ka kyautata rayuwarka? Allah sai ba mu wannan tsarin. Wanda ya kauce ma wannan tsarin zai wahala ko bai zai wahala ba? Zai wahala. Domin kundin da za ka ba ma kanka tsarin rayuwar babu a garinku, babu a gidanku. Babu a garinku, babu a gidanku. Wadda kuma ya halicce ka, ya halicci al'umma da bayi da kake rayuwa da su, shi ya samar da wannan tsarin. To matuƙar kace ba za ka tafi akan wannan tsarin ba, to dole rayuwar kuma ta haɗu da tangarɗa. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, kitabun anzalnahu ilaika.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kitabun anzalnahu ilaika, wannan littafi wani littafi ne mai albarka. Anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Litukhrijan nasa min zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske, bi idni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Jama'a, mun ji aikin da Alkur'ani yake yi. Litukhrijan nasa min zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Wannan yasa muka saukar da littafin. Duk wanda ya ce ba zai yi alaka da littafin ba, zai yi ta rayuwa a cikin duhu. Inna hadha alqur'ana, inna hadha alqur'ana
يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana, lallai wannan alqur'ani, Allah ya tabbatar da al'amarin alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu. Allah ya ce kun ga wannan alqur'ani yana shiryaswa, yana jagora zuwa ga tafarki da hanya mafi dacewa, mafi alkhairi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu, ay ila tariqati allati hiya aqwam. Alqur'ani yakan yi jagora ne zuwa ga hanya mafi albarka da alkhairi. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, sannan yana bishara wa mu'minai waɗanda suke aikata ayyukan alkhairi, anna lahum ajran kabira, cewa suna da babban sakamako ranar alkiyama. Haka zaka yi ta ganin, haka zaka yi ta ganin aikin Alkur'ani, haka za ka yi ta ganin tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara addini a kai. Duk wanda ya tashi akan wannan tsarin to ya shiga matsala. Duk wanda ya tashi akan wannan tsarin ya shiga matsala. Duk wanda ya tashi akan tsari na addini to ya samu gibi a rayuwarsa ta duniya, kuma ya samu gibi a rayuwarsa ta lahira. Idan mutum ya riƙe addini, in mutum ya riƙe addini, bayi zama bawan wani sai dai bawan Allah. Idan mutum ya sake addini zai zama bawan kowa.
Idan mutum ya riƙe addini, yakan samu izza a gaba ga kowa. In ya rasa addini, yakan zama kaskantacce hatta a gaban abokin gabansa. Wallahi sirrin arma, sirrin da Ubangiji ya sake cewa mu riƙe addini don ba za mu zama kaskantattu ba. Wallahi ba za mu zama kaskantattu. Wallahi in mun riƙe addini, da izzar mu a idon mu, da izzar mu a idon makiyanmu. Daga ran da muka saki addini, wannan kimar wallahi ta faɗi. Wallahi wannan kimar ta faɗi. Jama'a, kar mu taɓa wani lissafi da amsar ba zai fito mana daidai ba. Wallahi in ba mu riƙe addini da kyau ba, wallahi ba da mu fita a cikin kaskanci ba. Wallahi ba da mu fita a cikin kaskanci ba. Wata dabara a duniya da ɗan adam zai bi ya samu izza, wallahi sai ya riƙe addini. Sayyidina Umar yana cewa kunna adilla fa'azzana Allah bil Islam, fa mahma ibtaghaina al izzata bi ghairi al Islam adallana Allah. Sayyidina Umar ya ce da muna makaskanta, mu ba kowa ba ne, ba komi ba ne, fa'azzana Allah bil Islam, Allah sai ya izzantar da mu, ya ɗaukake mu, ya mana kima da daraja da musulunci. Fa idza tagaina al-izza bi ghairi al-islam, ya ce da zaran kuma mun ce muna nema mu yi daraja, mu yi kima ba da musulunci ba, a azzana Allah, Allah zai mai da mu ruwa, inji Sayyidina Umar. Da mu koma. Ba wata kujera da zaka hau wai kujerar ta baka izza. Duk wannan da kake ji ake ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, in baka gane ba, kujerar ne ranka ya daɗe. Ba za ka gane haka ba sai baka kan kujera. Sai mutum 20 su je su yi layi a gidan rediyo suna ta faɗin alkairanka, suna kaza kaza, yallaɓoi. Ba kai ne yallaɓoi ɗin ba. Abin duniyar da take hannunka ko yake aljihunka ko kujerar ita ce. Baka da kima, baka da kima. Su ma masu yabon kan baka da kima a gunsu. Ba yadda za a yi ɗan adam ya yi kima, ya yi kwarjini, ya izza, sai ya bi Allah. In ya bi Allah, sai ya yi kima a gun bayin Allah. Jama'a, muna fahimta? Sai mun riƙe addini. Sai na Umar ya ce da muna makaskanta, mu ba kowa ba ne, fa'azzana Allah bil Islam, muna riƙe musulunci, Allah sai ya ɗaukaka darajar mu, sai ta ƙaru, sai muka yi kima, sai muka yi kwarjini. Ya ce to da zaran mun saki musulunci, muka ce za mu zo mu nemi kimar ba da musulunci ba, ya ce to ƙasƙantar da mu Allah zai yi. Wannan gaskiya. Allah yana kiran bayi ne su zo su riƙe addini saboda maslahar kansu, maslaharsu ta duniya, maslaharsu ta lahira. Shi yasa su kafirai babban abin da suke so su raba ka da shi kafin su mamaye ka shine addini, shine addini. Babban abin da kafirai suke da kwafa a kai, suka damu da shi game da musulmi, shine a raba shi da addini. In ba ka da addini, dole ka zan bawansu. Wannan ko ka gane ko baka gane ba, bautar su da kai, bautan tunaninsu da kai, bautan tunaninsu da kai. Addini kawai shine zai nuna maka yaya za ka zauna da su, yaya za ka kauce ma duk wani makircinsu. To wannan addini da Allah ya mana umarni mu riƙe shi da kyau, to wannan addini abokan gabanmu Suke so su suɓale shi daga hannunmu. Daga ran da kuma kaga ba addini a hannunka, to ka san kai ba kowa bane, kai ba kowa bane, kai ba kowa bane. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum.
ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Allah ya ce ba su so, ba su so waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin Yahudu da Nasara, walal mushrikin ko mushrikai, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku da wani abu duk kankantansa na alkhairi daga Ubangijinku. Allah ce ba su so, ba su so. Wannan wahayi da Allah ya muku arzikinsa, Allah ce ba su so, ba su so. To dukkan musulmi wanda ya yi imani da Allah, ya yarda da tsari da Allah ya tsara mishi shine tsari na alkhairi, to abin da yake kansa shine ya riƙe addini da kyau. Kar ka yarda ka samu kanka a wani gu kana mai watsi da addini. Kar ka yarda. Duk abin da ya taso ma ka duba addininka. Duk abin da ya taso ma ka duba addininka. Duk abin da ya taso ma ka yi tambaya game da hukuncin al'amarin a addininka. Za a gudu tare a tsira tare. Za a gudu tare a tsira tare. Matukar addini ya fita a rayuwarmu, matuƙar addini ya fita a rayuwarmu, to kaskanci da walakanci ya tabbata a kan. Wani hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum adnab al baqar wa raditum biz zar'i wa taraktum al jihad sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Daga lokacin da kuka fara harkan saye da sayarwa da riba a ciki, bai'ul ina, kuka fara hulɗa da riba a hidimominku. Mutum ne zai sayar ma wani da kaya, mashin ne, a farashi kaza, zai biya shi lokaci kaza. To ya san kuma kar yadda abin zai yi ya sayar, sai kuma ya koma ya sayi abin a hannunsa. Asalin bai'ul ina kenan. Ya ce yana da matsala, sai mishi to ni yanzu ba wani abu a hannuna, ga dai mashin in kana buƙata ka karɓa a 250,000. So tun da damuwa ya zo da shi, ai ka san ba hawa mashin ɗin zai yi ba, sayarwa zai yi. To bayan ya fita da mashin ɗin kuma sai ku je ku saya naira 100,000 ko 150. Kaga a indirect ka bashi bashin 100,000 ne ko 150, da ka karɓi 250,000. Wa akaltum adnabal baqar, kuka mai da hankali akan kiwo. Wa raditum bizar'a, kuka mai da hankalinku akan harkar noma, harkar kiwo. Wa taraktumul jihad, duk wani aiki da za ku yi domin haɓakar da addini gaba, yaƙi ne da jikinku, yaƙi ne da dukiyarku, yaƙi ne da harshenku, ciyar da addinin musulunci gaba, duk kuka yi watsi da shi. Annabi ya ce sallallahu alaikum zullan, Allah zai ɗora muku wani kaskanci mai muni, la yanzi'ahu, kuma ba zai ɗaga shi akan ku ba, hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo kun riƙe addininku. Jama'a mun fahimta? Ko ka fita layi ba kai ba ganin haske, annabi ya ce sai ka dawo kan layi. Ko mun fita a layi, ko mun fita a layi ba nasara, annabi ya ce sai mun dawo kan layi. Saboda ka shi musulmi, Allah ya mishi gata, Allah ya mishi falala, Allah ya nuna mishi ƙauna. Babu wani abu mai tsada da Allah ya baka a rayuwar duniya kamar addini. Ba wata falala Ba wata ni'ima da Allah ya ba ma ɗan adam a bayan ƙasa sama da addini. Lafiyarka ba ta kai addini ni'ima a wajenka ba. ‘Ya'yanka ƙimarsu bai kai ƙimar addini ni'ima a wajenka ba. Abincinka, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu.
فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-Qur'an, fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce ka gaya wa musulmai wannan falala da Allah ya musu na musulunci, wannan falala da Allah ya musu na Alkur'ani, su yi farin ciki su ji daɗi. Huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce shine mafi alkhairi kan duk abin da suke tarawa a rayuwa. Duk wata ni'ima da ka ganta a hannunka, dukiya ce, ‘ya'ya ne, duk abin da ka gani a duniya na ni'ima a hannunka, ƙimar abin bai kai ƙimar musulunci da Allah ya baka ba. Daga lokacin da kuma ka yi mummunan riko wa musulunci, ya sakwarkwace, ya subce a hannunka, to ka shiga cikin kaskanci da damuwa a rayuwar duniya, kuma babu ran da za ka fita a cikin wannan kaskancin har kuma sai ka dawo ka riƙe addini da kyau. Jama'a, muna fahimta? To wannan ni'imar man sagir shine makiya musulunci suke maka hasadarsa. A ga an raba ku da addini. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
ودوا لو كما كفروا فتكونون سواء.
Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru, suna tsananin buri da fata ku kafirce ma Allah kamar yadda suka kafirce ma Allah, fatakununa sawa'a, sai ku zama kal da kal da su ɗaya. To a lokacin kuma sun samu dama a kan sun samu dama a kanku. Idan duniya da a buga zalla, za ka iya da kafirai ne? Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya.
ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Allah ce sun san ciki da bai na rayuwar duniya. Akwai abun da duniyanci ne, ba zai yiwu ba sai an shiga harkar luwaɗi. Kaga kai ba za ka shiga ba. Akwai ababen da ba za su yiwu ba sai an shiga ƙungiyoyin tsafe-tsafe. Kaga kai ba za ka iya ba. To daga lokacin da ka ce kai ma za ka shiga waɗannan hanyoyin, ba ka ajiye addini ba, to kuma in ka shigan za ka je ka sha gabansu ne? Amin. Mu riƙe addini da kyau, mu riƙe addini da kyau, mu riƙe addini da kyau. Kar ka yi wasa da addini, kar ka yi wasa da addini, kuma kar ka yi riƙon addini irin riƙon addinin 'yan boko aƙida, wadda su addini ana yin sa ne a masallaci lokacin azumi, in an zo sallah da sauransu. Amma yaya zai yi rayuwa a gidansa, yaya zai yi rayuwa a ofis, yaya 'ya'yansa za su rayu, nan ba addini. So yana kallo yarsa za ta shi shiga irin na arna, wannan duk bai shafe ku ba, saboda shi abunsa a yi imani a nan yake. A nan yake. Kar ku yadda da irin wannan, kar ku yadda. A hadisi ingantacce Annabi ya ce a gangan jikin ɗan adam, a gangan jikin ɗan adam akwai wata tsoka. Idan wannan tsokan ta kyautatu, dukkan jiki ya kyautata. Idan ta lalace, dukkan jiki ya lalace. Ala, Annabi ya ce ku tsaya ku ji, wa inna fil jasadi mudga, a gangan jikin ɗan adam akwai wata tsoka. Idza salahat, idan wannan tsokar ta zam ta gari, salahal jasadu kulluhu, duk jiki sai ya zama nagartacce. Wa idza fasadat, idan wannan tsokan ta lalace, fasadal jasadu kulluhu, duk jiki sai ya lalace. Ala, Annabi ya ce ku saurara ku ji, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. To ai inda tsoron Allah a nan yake, annabi ya ce in ta gyaru duka jiki zai gyaru, in ta ɓaci duka jiki zai ɓaci. Ai ba yadda za a yi ka tsunduma cikin sabon Allah kuma ka ce ita a gyara take. Annabi ya ce inda tana gyare da jikin ma ya gyaru. Idan ta ɓaci, annabi ya ce duk jiki zai ɓaci. Alaihi salatu wassalam. To sai mutum ya fito a mummunan yanayi na sabon Allah, sai ya tsoron Allah a nan yake, tunda ya san zuciyar ba kwa ganinta, ai zai iya muku 419 kenan ba. To annabi ya ce inda ita ɗin tana da kyau da kai ma ka zama mai kyau. Jama'a mun fahimta? In ta ɓaci ne jiki yake ɓaci. To mu riƙe addini a ko'ina, mu yi addini a gida, mu yi addini a masallaci, mu yi addini a makaranta, mu yi addini a kasuwa, mu yi addini a ofis, mu yi addini a cikin mu'amalar rayuwarmu. Kar mu ce waje kaza ne za mu yi addini, a waje kaza babu addini. Musulunci duka duka ake yi. Udkhulu fi silmi kafa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci tsundum. Ka shiga duka, kar ka bar wani sashinka a waje, ka shiga duka. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. Kai musulunci gaba ɗaya, kai musulunci. Rayuwarka ka ɗora ta akan musulunci, iyalanka ka ɗora rayuwarsu akan musulunci, ka ba su tarbiyya na musulunci, waɗanda suke ƙarƙashinka ka yi musu tarbiyya na musulunci. Wannan shine tsirarka duniya da lahira. Wannan shine tsirarka duniya da lahira. Ka riƙe addininka da kyau. In ka yi sako-sako da addini, akwai ran da za ka gane ranar addini. Akwai ran da za ka gane ranar addini. Ka riƙe addininka da kyau. Kar ka yi wasa da maganar addini. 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 Kar kuma ka ɗauka akwai wajen da ake yin addini, akwai wajen da ba a yin addini. Duk inda ka sa ƙafanka abun akwai hukuncin musulunci. Duk inda ka sa ƙafanka akwai hukuncin musulunci a wajen. Duk inda ka samu kanka akwai hukuncin musulunci. Ka ƙayyade kanka da addininka. Meye dalili? Saboda Ubangiji ya sanya maslahar rayuwarka a cikin addini. In kai addini ba Allah ne zai mora ba. In ka ƙi yin addini ba Allah ne zai cutu. Ita rayuwarka ita ce kyautatuwarta, nagartarta, nasararta aka dunkule a cikin addini. Daga lokacin da ka sake addini, ba ka yi wa kowa ba ne, ka yi wa kanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya buga misali a waɗansu hadisai guda biyu. Misalin kansa da wahayi da Allah ya aiko shi da shi, saboda ya nuna maka meye alaƙarka da shi sallallahu alaihi wasallam, meye alaƙarka da addini, don karka je kana canki-canki. Annabi sai ya fayyace, ya fayyace ga matsayina a wajenka, ga matsayin addini a wajenka. Finish. In ka ga za ka kyautata wannan alaƙar, ka kyautata. In ba za ka kyautata ba, wannan ya rage maka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, hadisin Bukhari da Muslim, Innama mathali wa mathalu ma ba'athani Allahu bi. Annabi ya ce iyakar misali na ni Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa mathalu ma ba'athani Allahu bihi, da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi. Annabi ya ce iyakar misalin. Jama'a, muna fahimta? Yanzu Annabi zai maka bayani shi da kuma wahayi da aka bashi. Annabi zai gaya maka matsayinsu a wajenka. Innama mathali, iyakar misali na, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa mathalu ma ba'athani Allahu bihi, da misalin abin da aka aiko ni da shi, ba Alkur'ani da sunna ba, ba addini kenan ba, ka mathali rajulin. Annabi ya ce kamar misalin wani mutum ne. To yanzu ka dinga ɗaukan wannan mutumin da Annabi yake buga misalin da shi shine addini. Ka mathali rajulin, kamar wani mutum ne, ata qauman, da ya zo ya samu waɗansu mutane. Faƙala ya qaum, sai ce ya ku mutane. A wata riwaya faƙala ya qaumi, ya ku mutane na, inni ra'aitul jaisha bi ainayya, ya ce na ga rundunar abokan gabanku da za su kawo muku hari da waɗannan idanunawa. Wannan mutumin sai ya ce wa mutanen nan, na ga rundunar abokan gabanku da za su kawo muku farmaki, na gansu da idan duna na guda biyu. Wa inni ana nadhirul uryan, kuma ni ne mai gargaɗin da ba ƙarya a cikin gargaɗinsa. Fannaja, sai ce kowa ya gudu ya tsira. Jama'a, kuna fahimtar misali? Fannaja, Annabi ya ce kowa ya gudu ya samu mafaka. Fa'ata'ahu ta'ifatun min qaumihi, sai waɗansu mutane daga cikin mutanensa, shi mutumin nan da ya ba su wannan labari, sai suka mai da'a. Fa'adlaju, cikin dare suka sulale suka gudu, wantalaqu ala mahalihim, a natse tsira. Wa kadzabat ta'ifatun minhum, sai wani yanki daga cikin mutanensa sai suka ƙaryata, suka ce kai, wannan fa duk shafa labarin shuni ne. Fa asbahu makanahum, sai suka wayi gari a gidajensu, a mazaunansu. Fasabbahahumul jaysh, runduna da wannan mai ba su labari, mai gargaɗinsu ya gaya musu, sai suka yi sammako a kansu. Fa ahlakahum, suka zo suka halaka su, suka karkashe su, wajtahahum, suka ɗaiɗaita su. Annabi sai ce fa zalika masalu man ata'ani fattaba'a ma ji'tu bi. Annabi ya ce to waɗancan na farko da suka gudu suka tsira su ne misalin waɗanda suka gaskata ni, suka mun ɗa'a, suka bi abun da na zo da shi. Wa mathalu man asani wa kazzaba bima ji'tu bihi min alhaqi. Annabi ya ce na biyun kuma shine misalin wanda ya saba mini bayan na gaya mishi, ya ƙaryata abin da na zo da shi na gaskiya. Annabi ya ce iya misalin kenan. Jama'a, mun gane misalin da kyau? Annabi ya ce misali na a tsakaninku, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na Alkur'ani da sunna a wajenku, Annabi ya ce kamar misalin wani mutum ne ya zo ya samu waɗansu mutane waɗanda abokan gabansu sun shirya kawo musu farmaki. Sai ya zo ya gaya musu cewa waɗancan abokan gabanku na ga sun shirya tsaf, sun tinkaro garinku. Gargaɗin da na zo da shi babu kokonto ko shakka a ciki. Waɗannan sai suka gaskata, sai suka sulale a cikin dare. Waɗannan sai suka saba, suka ƙaryata, sai suka zauna. Abokan gaban sai suka cin musu.
Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa shine in ya ce ma ka gudu, ka gudu kawai. Idan Alƙur'ani ya ce ma ka tsuguna, ka tsuguna. In ya ce ma ka tashi, ka tashi. Alaƙar mu da wannan Alƙur'ani, alaƙar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alaƙa ce ta an zo a cece mu, iyakacinsa kenan. Idan ka amince ka ba da haɗin kai ka tsira, in ka ƙi ka zauna a kan abin da kake kai, da a cin maka. Da a cin maka ba da a cin maka ba? Da a cin maka. Idan man sagir, idan aka ce, in aka ce ‘ya'yanka su saka hijab, yallaɓoi su saka. A banza Allah ba zai ce su saka ba. A banza Allah ba zai ce su saka ba. Matarka a cikin gida an ce ta saka hijab ne? Tun da aka ce su saka, su saka. Ka gano ko baka gano ba, su saka. Ka gano ko baka gano ba, su saka. In an saka za a zauna lafiya. Allah ne ya faɗi maganar, kai kuma ai ba Allah ba ne. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika, ka faɗa wa matanka na aure, in ji Allah. Wa banatika, ka faɗa ma 'ya'yanka mata suna na Fatima, wa nisa'il mu'minina, da dukkan matan musulmai, har da kai ko ban da kai. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su dinga saka jilbabinsu, hijabansu yana sauka har ƙasa. Haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Ya shafi yallaɓai ko bai shafe shi ba? Ya shafe shi. Ya shafi yar fim ko bai shafe ta ba? Ya shafe ta. To idan aka ƙi, akwai abin da zai biyo baya ko babu? Akwai. To matsalar mu ita ce da gangan da mu saba ma Allah, sai sakamako ya biyo baya kuma sai mu ce ba za mu karɓa ba. Kaga ai ɓata lokaci ke, ɓata lokaci ke. Annabi ya ce to misali na da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, annabi ya ce kamar wannan misali ne da na buga muku. Wani hatsari aka na hango muku, na zo na ce muku ku kauce, ga hanyar tsira da za ku bi ku tsira. Wadda ya bi sai ya tsira, wadda bai bi bai zauna abu. Abinda Alkur'ani da sunna suka zo da shi su nuna maka hanya kaza za ka tsira, hanya kaza tana da haɗari. Idan ka bi hanyar tsira za ka tsira, in baka bi hanyar tsira ba za ka gamu da abin da aka faɗa maka. Hadisi na biyu shi ma hadisin Abu Musa al-Ash'ari, al-Imam al-Bukhari da Muslim shi ma sun fidda shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm. Misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, ba addini ba. Annabi ya ce bari in buga muku misalin addini. Malam, ka gane cewa shi addini shine zaman lafiyanka. Inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm. Annabi ya ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, kamathali gaithin, annabi ya ce kamar ruwan sama ne, asaba ardan, da ya sauko a wani yanki na ƙasa.
Ai wannan misalin kowa yana ganewa. Ruwan sama ne ya sauko, sai ya sauka a wani yanki na ƙasa. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, sai aka yi dace a inda ruwan ya sauka akwai wani yanki mai kyau mai albarka. Qabilatil ma, wajen sai ya karɓi ruwa. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai ya tsirar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Wa kana minha ajadib, a gefensa kuma akwai inda yake riƙe ruwa. Amsaka, shi magun sai ya riƙe ruwa, sai aka samu tafki. Fannafa Allahu bihan nasa, Allah sai ya amfanar da mutane da wannan lardi. Ga ciyayi, ga ganyayyaki, ga shi ya karɓi ruwa, za a yi noman rani, za a yi noman damina, ga ruwa, ga dukkan ni'ima abun. Annabi ya ce shine misalin abin da na zo da shi. Muna fahimta? Wa kana minha ajadib amsakatil ma fa nafa Allahu biha nasa fa sharibu wa saqaw wa zara'u. Allah sai ya amfanar da mutane da wannan wajen. Annabi ya ce za su ga ruwan sha mai kyau, za su shayar da dabbobinsu, akwai ruwa, ga wajen kiwo mai kyau. Annabi ya ce ga wajen noma mai kyau. Wannan wajen ya dace da wajen rayuwa ko bai dace ba? Ya dace. Wa asaba ta'ifatan minha, wa asaba ta'ifatan minha ukhra, ruwan kuma sai ya sake zuba a wani yanki daban. Innama hiya qi'anun, amma lardi na biyu da ruwan ya zuba, annabi ya ce shi kuma fa'a ne, busasshen waje ne, baya nomuwa. Qi'an jam'i ne na qa, fa yadharuha qa'an safsafa, kaman kan kwalta za a yi shuka a to ruwan sai ya zuba a ɗaya lardin, shi kuma annabi ya ce innama huwa qi'anun, dandalamin waje ne, la yumsikuma, baya riƙe ruwa, wala yumbitu kala, kuma baya tsirar da ciyawa. Ka taɓa ganin ciyawa kan kwalta? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa zalika masalu man faquha fi dinillah. Wancan misali na farko shine wanda ya fahimci addinin Allah, wa alima wa allama, ya koyi addini, ya koya, ya riƙe addininsa da kyau. Wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, misali na biyu shine wanda bai daga kai ma ya kalli addini ba, wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, bai karɓi shiriyar da na zo da ita na addini ba. To rayuwarsa kamar yana rayuwa ne a sahara, gunda bayi nomuwa, ba ruwa, ba ciyawa, wajen kuma ba zai nomu ba, kuma ba za a samu ruwan sha ba. Annabi ce duk wanda ya guji addini ya kai kansa sahara. Jama'a muna fahimta? Duk wanda ya riƙe abin da na zo da shi na addini, annabi ya ce kamar yana wannan lardi ne da yake da ni'ima, akwai ciyayi, akwai ganyayyaki, yana nomuwa, akwai ruwa, dabbobi da mutane duka za su iya rayuwa a gun. Annabi ya ce misalin wanda ya riƙe addini da misalin wanda ya saki addini kenan. Jama'a muna fahimta? Duk lokacin da kaga kana baya baya da addini, to kamar kana kai kanka cikin waccar sahara ne, ba ka iya a yi sallah da kai akan lokaci, kana tafiya sahara ne, ba ka iya riko da addini hannu bibbiyu, kana tafiya sahara ne. Jama'a muna fahimta? Gwargwadon yadda kake riƙe addini da kyau, gwargwadon yadda kake kai kanka cikin wannan ni'ima. ‘Yan uwana masu albarka, mu yi ƙoƙari mu yi riko da addini da kyau. Rikonmu da addini shine nuna godiyanmu kuma ga Allah akan wannan ni'ima da Allah ya mana. Idan Allah ya maka ni'ima, sarrafa ni'imar yadda ya tsara, ai shine ka nuna mishi kai godiya. Amma watsi da wannan ni'ima ko sarrafa ta ta fiskar da bata dace ba, ai bai nuna kai godiya ma Allah ba. Saboda haka cikan godiyanmu ga Allah akan ni'imar musulunci shine mu tsaya mu riƙe musulunci da kyau, mu yi tafiya akan turba ta addini da kyau. Allah ya sa mu dace. Kalma ta ƙarshe da nake so na mana tsokaci a kai shine abubuwa da suke ta faruwa a cikin ƙasar nan. Duk lokacin da wata matsala ta taso wacce take tinkaran al'umma Baki ɗaya, to mutane sukan kasu kashi biyu ko kashi uku. Akwai masu hankali wadda su yadda suke kallon abin ya sha bamban da yadda sauran jama'a suke kallon abu. Akwai waɗanda suke kallon abun da tunaninsu ba da waƙi'in rayuwa ba. Su yadda tunaninsu ya ba su haka suke kallon abu, ba suna kallon abin ne a yadda abin yake ba. Akwai na uku, su ne wawayen cikin al'umma, wadda su kuma ribar su ma abin ya ruru ya hauhawa. Waɗannan fitintinu da rigingimu da suke faruwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan ƙasa tamu, akwai buƙatar duk wani mai hankali ya natsu. Akwai buƙatar duk wani mai hankali ya natsu. Ka kalli al'amarin da idon basira. Kar ka kalle shi da abin da baka so. Wata fitina ce wadda idan ba gudumawa Allah ya kawo mana ba, to za ta zama wata annoba wadda kuma al'umma za ta ji wata irin rayuwa da bata taɓa ji a sanadiyarta ba. Allah ya tsare. Ina kira zuwa ga 'yan uwana, wannan fitinan abu na farko mu sa kanmu da al'ummarmu a cikin addu'a. Waɗanda suke da hannu cikin faruwar irin waɗannan al'amura, Allah ya mai da kaidinsu kansu. Ko kuma ku kame hannunku. Kar wani ya ce zai shiga cikin wannan fitina, domin fitina ce da za ta iya shan kanka ta sha kan wanda ya gabace ka. Kar ku yadda wasu su yi amfani da ku akan tada fitina cikin al'ummar. Kar ku yadda wasu su yi amfani da ku wajen tada fitina a cikin al'ummar. Ba wani alkhairi, ba wani alkhairi a cikin zanga-zanga. Ba wani alkhairi a cikin hidimar zanga-zanga. Mafi muni shine ku kiyayi sojojin gona su fake da zanga-zangar ku su ga bayan ku. Wannan shine abin da yake faru. Ku guji sojojin gona su fake da zanga-zangar ku su farwa iyayenku da sarakunanku da malamanku. Domin su wawaye abin da suke kallon abin kawai wani abu ne na taratsi. Muna kira ga al'umma duka duka, kar wani musulmi ya shiga cikin wannan hidima. Fitina ce, fitina ce, fitina ce da a cikin awa 3 za ta iya tafiyar da dukiyarku duka, kuma yana daga cikin manufarsu. Wannan abin ku ji shi da kyau, ku nisanci wannan fitina, ku kama hannun mai yinta. Ɗauke da alkhairi ba, asali ma wani abu ne da yake kanka a kaina. In kuma kuka shiga cikin waɗannan fitintunu, ba wadda ba zai yi ɗan da na sani ba.
Abin da ya ga dama shi zai yi. Saboda haka waɗannan abubuwa makirce-makirce ne baƙaƙe munana a cikinsa. Makirce-makirce ne munana a cikinsa. Kuma abin da ake so a fara a nan, abin da ake so nan ma a fara shi. Kuma wannan abun ba zai yiwu ba insha Allah. Insha Allah. Ba zai yiwu ba insha Allah. Da mu masu hankali ne. Sai mun yadda mu masu hankali ne. Muna iya gane mai son mu, muna iya gane wanda baya son mu. Muna iya gane mai son mu, muna iya gane wanda baya son mu. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.